ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله inda za mu tashi a yau, za mu ɗora daga karatun da na gabatar a wancan satin da ya gabata. Muna wato ayoyi ne waɗanda suka zo a cikin Suratul Baqara, wanda yake a wancan lokaci mun karanta wato laysa zuwa za mu tashi kutiba alaikum ma hadara ahadukum al-maut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Na da wannan aya da aka karanta da wasu ayoyi da za su biyo baya, ayoyi ne waɗanda suke magana akan mahimmancin wasiya. Ita wasiya wato kamar wani saƙo ne da mutum yake son ya isar bayan mutuwa ta ko bayan tahiya ta. In mutum zai tahiya, yana iya barin wasiya, ya ce bayan tahiya ta a yi kaza ko kada a yi kaza. Haka ma lokacin da mutuwa ta zo wa mutum, ya ga rashin lahiya ta yi nauyi, shi ma yana yin wasiya, wato ya ce a yi abu kaza ko kuma abu kaza. Ita wannan wasiya ibada ce gare mu mu waɗanda muka yi imani da Allah da ranar lahira. Wato don haka anan sai Allah ya zo mata da lafazin kutiba, wato cewa an wajabta ga al'umma cewa wanda duk da dukiya in zai mutuwa ya yi wasiya. Sannan ita wasiyar nan, duk wani wanda yake son isar da saƙo zuwa ga mabiya ne, to yana yi masu ita. Yasa za ku ga Allah subhanahu wata'ala ma ya yi wasiya. Can ƙarshe-ƙarshen Suratul An'am za mu ga wasu dokoki da ƙa'idoji da Allah ya jero, kowace aya cikin ayoyi guda uku, kowace aya ya ƙare sai ya ce zalikum wasakum bihi, waɗannan dokoki ne da Allah ya muku wasiya da su. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya yi wasiya, kuma in ce ya yi wasiyoyi daban-daban daban-daban. Ya yi wasiya a cikin huɗuba ta hajjin bankwana, yake ce ma al'umma ta ine muku wasiya game da mata, game da alkhairi, wato ku tsare haƙoƙan mata, kada ku zalunce su, ine muku wasiya da wannan. Sannan a cikin wani hadisi, ina jin na Irbadu bin Sariya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wato wannan wa'azi kamar dai mai ban kwana, kai muna wasiya. Sai manzon Allah ya ce, ine muku wasiya da as-sam'u wa ta'a, ine muku wasiya da ku ji kuma ku yi da'a. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa aka sa muku shugabanci, to ku yi mashi da'a, ku yi mashi biyayya. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Kuma duk wanda ya tsawon rai daga cikin ku zai ga sassaɓawa mai yawa. Idan kun ga saɓani ya yi yawa a cikin al'amuran addini da cikin al'amuran siyasa da al'amuran rayuwa ga baki ɗaya, sai manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ine muku wasiya Da ku yi riko da sunnata da kuma sunna halifofi na shiryayyu, ku yi cizo da ita da haƙoran, manyan haƙoran ku riƙe, kada ku bari a hizge muku ita. Kaga wannan wasiya ce. Sannan wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi ausini, ya manzon Allah ka min wasiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wata ruwaya cewa ya Rasulullahi ausini wa aujiz, ka yi mini wasiya kuma ka takaita. Ba ni so in ɗauki wasiya mai tsawo da yawa, ɗan gajera nika so. Sai manzon Allah ya ce mai to shikenan, ɗan gajera kaka so ko? Ya ce to la taghdab, kada ka yi fushi. Yana jiran manzon Allah ya ƙara wata magana, sai ce to ina wasiya? Ya ce ga ta nan. Ce to manzon Allah a ƙara, ya ce a ita kenan. Ai kai kace a takaita. Ya ce a ƙara, ya ce ita kenan. A ƙara, ya ce ita kenan. La taghdab, kada ka yi fushi. Za ka in kun kaji ba za ku samu waɗanda sun kai sharhin Arba'una Nawawi irin su ainihin wato Ibn Rajab al-Hanbali da sauran manyan-manyan malamai da suka yi, da shi kan shi Nawawi, da irin su Muhammadu Salim bin Usaimin, wanda sun kai arba'una hadisi, saboda littafi ne wanda Allah ya yi maɗaukaka a duniya. An yi mai sharhoha sun yi a ƙirga, sai wanda ka gani. To kowane in ka ga bayanin da ya kan wannan hadisi, gashi kalma biyu ce, kalma biyu ce, daga la sai ta gaba, shi ke nan. To in ka ga sharhin da an kai kan wannan, wato rubutu ne mai yawa wanda malamai sun kai. Da haka wannan yana nuna cewa wasiya tana da matuƙar muhimmanci. Kana iya yin wasiya ta dukiya, in na rasu a ba wani kaza ko a yi ma wani kaza. Kana iya yin wasiya da bashi, ana bi na bashi, wani na bi na kaza, in na rasu a biya shi kaza. Kana iya yin wasiya da ibada, in na rasu a yi min hajji, a ɗebi dukiya ta a yi min hajji. Kana iya yin wasiya da wani aiki na alkhairi, a ɗebi dukiya ta a gina masallaci ko a gina rijiya. Kana iya yin wasiya da abin da ya shafi 'ya'yanka, ka tara danginka ka ce to idan na rasu kai wani ka riƙa wanci, ke wanci ki kula da wanci, kai wani ka kula da wani. Duk wannan yana daga cikin wasiya. Duka waɗannan abubuwa sai mai tabarin suna tahiya haka nan sagaga. Ga su koya da Allah ya yi magana akan azumi, da ya yi magana akan kisasi, haka ya yi magana akan wasiya. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Allah ya wajabta muku yin kisasi a cikin waɗanda an ka kashe. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ya ku masu imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta shi gare ku. Nan kuma sai Allah ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin. Wato Allah ya yi muku abun nan umarni. Ma'anar abin da an ma'anar kutiba shine furida, an farzanta alaikum idza hadara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta halarto dan ɗayan, ai asbabuhu, alamominta, wa amaratihi, da alamominta, min mardin, kamar rashin lahiya, makufin, mai ba da tsoro, saboda rashin lahiyoyi kala kala ne. Wato kenan ita mutuwa an san ana iya yin ta kowane lokaci, ko da ciwo ko ba ciwo, ko an san ka lahiya ko an saka baka da lahiya, in dai lokacin ka yayi sai mutum tahiya. To amma nan da ya ce idza hadara ahadukum al-maut, kenan an kusantar da mutuwa da danganta ta ga mara lahiya mai nauyi ko kuma wanda ya hawa wani fage mai haɗari. Don haka a nan Malam Abdullahi ya ce kamar bil mawqufin, kamar rashin lahiya mai ban tsoro, kamar wanda aka rashin lahiyar da an kaga an yi ta da waya a tashi. To irin wannan ana son da ya ga Allah ya kaddare shi shiga cikin irin wannan hali, to ya gabatar da wasiya. Aw safaran ba'idin, ko kuma wanda ya tahiya mai nisa da shi da gida sai hange, gashi yana son ya dawo ba halin dawowa. To daga can yana iya rubuta wasiya ko ya aiko ko ya ban waɗanda a can tare da shi don a isar da ita zuwa ga iyalan shi. Aw bulugu gayati sinni, ko kuma wanda ya kai matuƙar shekaru, ya tsuwa ya ba shekara 80 baya, ina fata an gane, ko na ɗiba da yawa, ya shekara 60, bari in ɗan rage. Wanda ya kai shekara 60 to yana cikin waɗanda suke sun kai matuƙar shekaru. Wanda ya kai shekara 60, ina fata an lura, saboda hadisin da ka cewa da kulle shay'in hasadun wa hisadu ummati 60 aw 70.
Wani irin abu yana da lokacin girbewa, lokacin girbewar al'umma ta shekara 60 ko shekara 70. Sannan a cikin fassarar da malamai suka kawo, wasu daga cikinsu cewa ainihin wato abin nan, menene ayat take? Ba wa abu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. To, na'am. An nuna akwai ainihin wato abin nan, wato wanda duk ya kai shekara 18, wanda duk ya kai shekara 18, to an yanke mashi hanzari. Wasu sun kace shekara 40, wasu sun kace shekara 60. To kaga duk wanda ya kai shekara 60 ya kai matuƙar shekarun da ya kamata ya yi wasiya, saboda yana kusa ga mutuwa. In taraka khairan, in dai ya ba wani alkhairi, abin da alkhairi a nan shine malan, dukiya, qalilan aw kasiran, dukiyar mai yawa ko ya kaɗan, gwargwadon abin da Allah ya hore ma, gwargwadon abin da za ka yi wasiya da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce alwasiyatu, shi kalmar wasiyatu an yi mai ruhu'a, an yi mai marfu'un bi ainihin wato abin nan bi kutiba, wato sai ya zama abin nan na'ibul fa'il kenan, wato tun da shi kutiba an gina shi akan mabni lil majhul. Gawa mutum zai yi wasiya in ya tashi, in ya ga mutuwa ta karato shi, zai yi wasiya lil walidaini, ga mahaifa ne, wal aqrabina, dangin shi, yan uwa ne na zumunta. Zai yi wasiya bil ma'ruf, da abin da an mai kyau, ai bil adali, da abin da adalci, da Allah ya zida ala sulusin, shine kada mutum ya ƙara ga sulusin dukiya ta. Wannan shi an ma'anar bil ma'ruf, kada ka wuce sulusin dukiyarka. Shi abin da malamai sun kai ittifaki, duk aikin alherin da haka son a yi da dukiyarka a matsayin wasiya, to kar ta wuce 1 bisa 3. In kana son ka yi alheri da dukiyarka ga abin da ya wuce sulusi, to wannan tun kana da ranka da lahiyar ka tashi kai ta yi. Wannan in kana iya kashe dukiyarka gaba ɗaya ga aikin alkhairi, ba mai ce ma don me. Ina fata an gane. Amma in dai wasiya ce, to kada ta wuce ainihin 1 bisa 3. Malamai sun ittifaki akan haka saboda hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, lokacin da bai da lahiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi gani ne, ya isko shi kwanci bai da lahiya, yake ce, "Ya Rasulullahi, ka ga da rashin lahiya ta kai mani, kuma gani da dukiya, ba ni da magadi sai ɗiya mace guda. Don haka ina son in kasa dukiya ta kashi uku, in yi sadaka da kashi biyu." Manzon Allah ya ce mai, "A'a, kada ka yi." Sai ce, "To zan kasa uku in bayar da raba biyu, in ba da biyu." Annabi ya ce mai, "A'a." Ya ce, "To zan kasa uku in yi sadaka da kashi guda, in bar kashi biyu." Manzon Allah ya ce, "To shikenan, sulusin ma dai yana da yawa, amma dai Allah bai hana a ba da sulusin ba." To bisa ga wannan an kai ittifaki cewa duk wasiyar da mutum za a yi bayan mutuwa, a yi wani abu da dukiya ta yi, to kada ta wuce sulusi. Tsayawa ga sulusin nan yana daga cikin ainihin wato bil ma'ruf. Sannan wala yufaddilu al-ganiyya, sannan wurin bayarwa kuma kada ka fifita wanda an mawadaci. Ko da dangin naka za ka yi wasiya, to bai kamata wanda a mawadaci, misali za ka yi wasiyar 500,000 ba, wanda yake mawadaci sai ka ɗauki 300,000 ka bashi, wanda a talaka ka bashi 50,000. Ina fata an lura. To kada ka yi haka nan. In ka yi haka nan baka yi wasiya bil ma'ruf ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce haqqan, ita wannan wasiya da gabatar da ita zuwa ga waɗanda sun ka cancance ta, haƙƙi ne alal muttaqina, ga waɗanda ka tsoron Allah. Amma cewa a yi wasiya ga uwaye da ‘yan uwa, mansukun bi ayatul miras, an soke shi da ayar gado, wa bi hadisin, kuma an soke wasiya zuwa ga uwaye da abin da ya tabbata ga hadisi da ke cewa la wasiyatu li warisin, wanda duka gado ba a yin wasiya kuma a bashi wani abu. Don haka kenan kaga su uwaye gaba ɗaya yanzu ba a yi musu wasiya. Ba ka tashi rasuwa ka ce a ba babanka kaza ko a ba inninka kaza. Amma su ƴan uwa danginka yana yiwa a yi musu wasiya, kuma yana yiwa ba a yi musu. Idan cikin magadanka akwai ɗa namiji ko da guda ne, to ya tare ƴan uwanka daga su gade wani abu gare ka. Don haka kenan a wannan lokaci kana iya ma ƴan uwanka wasiya, ka ce a ba wane kaza, a ba wance kaza, a yi ma wane kaza, a yi ma wane kaza. Amma in ya zan cikin Magadanka babu ɗa namiji sai mata, ko sun kai su 1000, inda duk mata ne, to wannan bai hana kai ma ‘yan uwanka wasiya, saboda su mata komi yawan su ba su canja dukiya, sai dai su ɗauki sulusanai, kashi biyu cikin uku na dukiyarka. To don haka kenan za a raba, kuma ya zan baka da uba, to wannan kaga za a raba dukiya ne, a rage wani abu wanda yake kaga su ‘yan uwanka za su samu wani abu. Don haka a wannan lokaci ba za a yi musu wasiya ba. Wannan hadisi Imamu Tirmizi ya kawo shi. Walam yunsakh mafhumiha min adami wujubil wasiya lil ajanib. Amma daga abin da an ka fahimta ga wannan aya, ba a shahe wajabcin yin wasiya ba ga wasu jama'a waɗanda an manisanta, wato waɗanda ba uwaye ba, sannan kuma ba 'yan uwa na zumunta ba. Bal hiya mustahabbun, ita wasiya ga mamaci mustahabbi ce, yukhraju min as-sulus, ana hitar da ita daga sulusi. Wa amma ma yujibu ala al-mukallafi, amma abin da ya wajaba ga mukallafi, bayanuhu, yayi bayani ne, kadainin, kamar bashi, idan ana bi ne bashi, aw shay'un, ko kuma wani abu, ya tawaqqa'u talafu, wanda ake gudun halaka tai, in mata, in ya mutu, fa yalzimuhu mubadaratu ila katabihi, wannan wajibi ne ya gaugawar rubuta shi, wa wasiyatahu, da yin wasiya tai. Idan akwai wani abu hannunka na wasu, kana ganin in kan mutu ba za a gane nasu ba ne, za a ɗauki cewa naka ne a sa cikin dukiyar gado, to irin wannan ka yi maza maza ka rubuta takarda tun da ranka da lahiyarka cewa abu kaza na wane ne. Sannan idan akwai wani abu naka hannun wani wanda ba wanda ya sani sai kai, to shi ma ka yi ƙoƙari ka rubuta, ka sani cewa abu kaza na wuri kaza naka ne. In jingina ka bayar, in aro ka bayar, in kuma haya ka bayar, duk dai ya zan cewa ka rubuta. In haya ka bayar, kaza an ka baka, haya za ta ƙare lokaci kaza. In jingina ka bayar, kaza an ka karɓa jingina, in an ka mayar da abin jinginan nan, za a anso abin nan. Don haka ainihin wato ta haka za a gudanar da ainihin wato ita wasiya. Ita wasiyar nan Allah subhanahu wata'ala ya ce faman baddalahu.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم.
Faman baddalahu, duk wanda ya musanya wasiya, ai al-isa'u, wasicci, ala wajhihi, bisa ga fuska ta yi, wa huwa muwafiqun lishar'i, alhali kuma da yayi wasiyar bai saba ma shari'a ba. Don haka idan mutum yayi wasiya bai da yayi ta, in dai bata saba ma shari'a ba, to haka za a aiwatar da ita. Amma idan ta saba ma shari'a, to ba a aiwatar da ita. Kamar mutum yayi wasiya cewa duk inda ya rasu a ɗauko gawa ta a kawo gida a rufe shi, to kaga wannan wasiya ta saba ma shari'a. Don haka inda ya rasu can ku samu musulmi a yi mai jana'iza a rufe shi can kawai, ba za a cika wannan wasiya ba. Allahumma sai in ya mutu wata ƙasa wadda ba tasu ba, wannan ƙasa kuma ba su yadda a rufe kowa ba sai ɗan ƙasa. Kaga wannan tunda ba su bari a rufe wani ba ajanabi in ba ɗan ƙasa ba, to wannan kaga dole sai ku ɗauko shi ku dawo da shi gida. Amma in dai ba a hana ba, to abin da shari'a ta ayyana, duk inda mutum ya rasu a rufe shi can. Da haka ko ya wasiya a ɗauke shi a kai shi wani gari, wannan tunda ta saba ma shari'a ba a aiwatar da ita. Sannan abin da ya fuskantar da wasiyar nan ita za a yi mai. Kamar misali, da zai rasuwa sai ya ce bayan rasuwa ta a ɗebi naira miliyan 1.5 ko miliyan 2 a yi mai aikin hajji, kuma hajjin tamattu'i ya kaso, to dole hajjin da za a yi mai tamattu'i za a yi. Wanda an ka ɗauka baran ya tayayo hajjin nan, in ya tayayo kirani sai ya biya kuɗin nan, saboda shi mai wasiya tamattu'i ya ce, kuma kai da za ka an yi maka bayanin tamattu'i aka so. Ina fata an lura. Sannan idan mutum ya ware kuɗin wasiya ya ce ga su, ga abin da ya kaso a yi da su, to abin nan da ya kaso shi za a yi da shi. In har babu wurin yi ne nan, to sai a samu wani wuri a yi, kamar yadda muke ganin a can baya wasu ƙasashe na duniya waɗanda ainihin wato ba su da halin sayan dabbobi a yanka a layya, ba su da wannan hurumi, ba a bari su yi, sai su tura kuɗaɗen a nan ƙasashen Afirka a sai dabbobin a yi musu layya. Saboda mi? Saboda can ba su da samun hurumin yin wannan, saboda dokokin ƙasar ba su bari a yi haka nan ba. Don haka ana yin wasiya, ana aiwatar da wasiya ga wanda ya wasicci bisa ga fuskar Ainihin wasiya ta min shahidin aw wasiyin, wato abin nan daga wanda yayi shaida kada ya canza ta. Wanda duk an halarci sadda an kai wasiya ayi abu kaza, to kada ya canza ta. Aw wasiyin, ko kuma shi wanda an kai ma wasiya. Kamar misali, mutum zai rasuwa ya ban maɗiya ta, ya ce a aurar da ita ga wani. To kaga kai bai kamata bayan rasuwa ta wani ya zo ya gwada maka ko kusanci ko dukiya ko mukami ko wani abu, ka canza abin da ubanta ya maka wasiya da shi ba, na ka aurar da ita zuwa ga wancan. Allahumma sai in wanda an kai ma wasiyar na ya lalace daga baya. Da sadda uban ya ce a auren mai da ita lahiya da wake, amma kamin a tashi auren ya koma shan giya, ya lalace, ko kuma ya zama abin nan, ya zama mu'tazili, ko ya zama ainihin wato ya canza aƙida, aƙida ta lalace, ya tashi daga aƙidar sunna ya koma mugunyin aƙida. To kaga wannan don ka cece ita wannan da ya ana iya saba ma wannan wasiya, saboda yanzu ta saba ma shari'a in an ka ce a aiwatar da ita. Ba da ma sami abu, bayan mutum ya ji wasiya, fa inna ma ismuhu, zunubin shi, ma'ana ai al-isa'ul mubaddal, zunubin wannan wasiya da an ka canza ya tabbata alal ladina yubaddiluna, ga waɗannan da sun ka canza, su adda laifi. Haka kenan shi wanda ya wasiya baya da laifi in ya ce ga abin da za a yi bayan rasuwa ta yi an ka ƙi. La'annahum alladhina halafu shar'a, domin su waɗanda ya ban wasici su ne suka saba ma shari'a. Wal mayyitu bari'un minhu, shi kuma wanga mamaci ya kukuta daga laihin wannan rashin cika wannan wasiya. Qala Ibn al-Arabi fil Ahkam, ya ce wa hadha yadullu, wannan yana shiryawa, ala anna daina, cewa bashi, idza usiya bihil mayyitu, idan mamaci yayi wasiya da a biya mai bashi, kamar ya rasu ya ce ma magada ne ana bi ne bashi, don haka a biya bashin, kurija an zimmati, za a hitar da bashin nan bisa ga kai ne, ma'ana daga kan dukiya ta. Wannan dukiyar da ya bari sai an fara cire bashin. Duk dama ita wasiya, wato ita an mataki na uku daga cikin abin da za a yi da dukiyar mamaci. Mataki na farko, idan mamaci ya mutu, abin da za a fara yi da dukiya ta shine tajhizi ne, wato tattalin ruhe shi, a sai mai likawani, a sai mai itace, in masu wanka jinga aka yi a biya su, a yi jinga a biya su, masu gina kabari in sai an yi jinga a biya su, a yi jinga a biya su, masu ruhewa in biya aka yi a biya, in sayan hilin ruhewa aka yi a saye, duk cikin dukiya ta za a yi wannan inda aka yi da kuɗi. In ko irin namu ne inda aka yi da kyauta, to ka dai san cewa sai an sai likawani. To in ba a samu wani wanda ya sayi ba, a ɗiba cikin dukiya ta a sayi. Ka san cewa sai an sai itace, in ba wurin da aka bayarwa ba ne, a ɗiba a saye a abin nan, a abin nan. A tada mota ga ta ɗaukar gawa, wani biyan ta sai a ce ba ta da mai, to kuɗi ba a sayo galan a zuwa don a ta a ɗauke shi, a mai hidima cikin dukiya ta tunda yana da ita, ba sai an tsaya da ɗan dangi su tarbato su tarbato a yi wannan ba. Sai in an samu wani wanda zai ɗaukar wannan bisa ga kai ne, shi kenan. To bayan an ruhike shi an dawo, abu na biyu wanda za a fara yi da dukiya ta shine biyan bashi. Idan ana bi ne bashi, sai a gano masu bi ne bashi, a tabbatar da bashin da a tabbatacce, sai a ɗiba a biya. Idan an gama biyan bashi, in wani abu ya rage daga cikin dukiya, to sai a zo ga masu wasiya, waɗanda ya ce a yi kaza, a ba wa da kaza, a yi kaza da kaza, a yi kaza da kaza. To sai a tattara kuɗin abin da ya wasici da shi, sai a diba a ga ya bari. Idan abin da ya bari na in an kasa uku, kashi guda na biyan waɗanga wasiyoyin da ya yi, sai a cire 1 bisa 3 a ta aiwatar da wannan wasiya. In wani abu ya rage, a dawo da shi cikin sauran kuɗi. Bayan an gama, sannan abin da ya rage magada zo su ɗauka. Ina fata an gane. Don haka kuma kenan duk waɗanga ayyuka da an ka ce za a yi baya na tattalin rahe shi, in ba ya da komi, ku da ka jiran gado, to yanzu aljihunku za ta komawa. In an ka zo ga masu biya ta bashi, in ba ya da abin biyan bashi, ku da ka jiran gado, tunda ba komi, ku za ku biya bashi. Ku da ka jiran wasiya, tunda ba ya da komi, yanzu ku ba ku da komi, sai a yi maku sallama a ce sai an jima. Ina fata an lura. To sannan duk in an yi waɗanga, sannan a koma ga a zo ga gado. To shine malam anan ya ce idan mutum ya yi wasiya da bashi, to za a hitar da bashin an zimmatihi, bisa ga wuya ne. Wa baqiyal waliyyu matlubun bihi lahu ajr. Don haka shi waliyin mamacin, wato wanda an kaban mawasici, ya zama bisa ga kai ne, Ya tabbatar da ya cire dukiyar nan ta bashi ya biya. In yayi haka nan, Allah zai bashi lada fi qada'ihi, a cikin biyan bashin nan. Wa alaihi alwizru fi ta'khirihi. Amma ku da dangi ne, ku da ya ce ga bashi ana bi ne a hitan mai bayan rasuwa tai, sai kun kai nauyin jiki kun ka ki hitarwa, an kai wata da watanni ko kwana da kwanaki ko shekara da shekaru, ko ma kun ka ki biya bayan ya ce a biya, to shi fa ya kuɓuta, bai da laihi gaban Allah. Ku adda laihi yanzu, tunda ya riga ya yi muku wasiya kuma ya bar dukiya kuma ya ce a biya. Yan uwa musulmi, irin musibin da muka fama da su yanzu a wannan zamani shine wato ana tozartar da wasiya. Idan mutum ya yi wasiya, sai ka ji magada sun ce kai Allah ya ƙyale shi, shikenan kawai, wai kuma magana ta tsaya ne, abin da ya ce a yi shikenan ba za a yi ba, wai saboda in sun yi haka nan za su rage ma kansu dukiya. Wannan bai sa dukiya ta yi albarka. Sannan ku kuma za ku haɗu da fushin Allah gobe kiyama. Ya ce lakin zalika, sai dai abin da zai sa haka, inna ma yasihu idza kana almayyitu lam yufrid fi ada'ihi, idan shi mamaci bai yi sakaci ba wajen biyan bashin, bai yi sakaci ba wajen biyan bashin, kuma ya yi wasiya ga biya bashi. Za a gane cewa mamaci bai yi sakaci ba wajen biyan bashi. Ana gane mamaci bai yi sakaci ba wajen biyan bashi kamar yanzu ya ɗauki bashi a cikin wannan wata na Ramadan, mu ɗauka ya ɗauki bashin 10 ga wata, ya yi alkawalin zai biya ranar 5 ga watan Shawwal, kaga kwana 25 kenan ya ɗauka zai biya. Ramadan ya kwan 20 sai ya rasu. To kaga yana da sauran kwana 15 kamin ya gama, kamin lokacin ajali ne ya sauka. To kaga nan bai yi tafriɗi ba. Don haka irin wannan wasiya in yayi ta, to sai a biya. Abinda malamai suke cewa, ƙa'idan mai mutuwa, abin da yake akan shi ya wajaba, amma abin da yake nashi ne shi ko bai wajaba ba. Ma'ana, da a ce za ka ba da bashi ran 1 ga watan Ramadan, kai kuma ka ciwo bashi ran nan, kai bashin da ka ciwo kaya alƙawalin za ka biya ƙarshen Ramadan, shi kuma wani yaron ci bashin ka zai biya ƙarshen Ramadan. 10 ga Ramadan sai Allah ya maka rasuwa. To wanda ka biya ka bashi, wanda kun kai alƙawalin ba za ka biya shi ba sai ƙarshen Ramadan, to shi yanzu ajali ne ya sauka, ya taho a biya shi yanzu, ba cewa za a yi sai ƙarshen Ramadan ba. Sannan kai wanda kan ranta mawa na ba zai biya ka ba sai ƙarshen Ramadan, su kuma magadanka sai su yi hankuri sai ƙarshen Ramadan. Ina fata an lura. Don haka kenan idan ya yi wasiya akan bashi irin wanga wanda lokacin ajali ne na biya bai yi ba, amma kuma gashi Allah ya mai rasuwa, to a yi maza a gaggauta a ɗiba cikin dukiya ta yi a biya wannan bashi. Wa amma iza qadara alaihi, amma idan shi mamaci ko mai wasiya yana da iko ga biyan bashi, wato wata rakahu ya bashi, ma'ana ya yi alƙawalin zai biya bashin ƙarshen Ramadan, Ramadan ya ƙare bai biya ba, Shawwal ya ƙare bai biya ba, Zulƙida ya ƙare bai biya ba, sai Zulhijja sai Allah ya mai rasuwa, sai ya yi wasiya da a hitan mai da a biya wannan bashin a lokacin da ya ga mutuwa ta zo. Fa innahu la yalzimuhu an zimmatihi tafritul wali. Wannan ku waliyai da anka ce ku biya wannan bashi cikin wasiya, to ko da kun jinkirta ba ku biya ba, ba ku da laihi, saboda shi a ummul haba'isin laihin, shi ya kamata a ce ya cika alkawali ya biya cikin lokaci, bai biya ba. Don haka wannan jinkirin bai sa a kama ku da laihi, saɓanin inda ajali bai cika ba lokacin da zai rasuwa yayi wasiya da a biya bashi. Summa haddada al-mubaddila bi qawlihi, sannan Allah madaukakin sarki yayi tahdidi, wato ya tsoratar, ya ba da tsoro ga illar da akwai a cikin musanya wasiya. Mutum yayi wasiya ayi kaza amma a ƙi bayan rasuwa ta yi. Yace inna Allaha sami'un, Allah mai ji ne, liqaulil abin nan musi, wanda yayi wasiya. Sadda mutum duk zai faɗin wasiya, Allah yana ji. An fahimta ko? Alimun, sannan masani ne, bi fi'ilil Musa, da aikin wanda an kai ma wasiya. Shi kuma wanda an kai ma wasiya ya bar ganin cewa wanda ya wasiya ya mutu, kuma watakila daga kai sai shi ya faɗa ma al'amarin, daga kai sai shi ya faɗa ma al'amarin wani na bi ne kaza, daga kai sai shi ɗaya ya faɗa ma cewa in ya rasu ai ma wani kaza.
Don haka tunda kana ganin wanin nan bai sani ba, kuma shi ya riga ya rasu, wanda ya wasiya kawai sai ka yi shiru, ka ƙi hitar da wannan haƙi. To Allah yana sane da wannan. Fa yujazi alaihi, Allah zai saka ma wanda ya yi wasiya da waɗanda an kai wasiya in sun cika ko in ba su cika ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce faman khafa min musin.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Na'am, ita wannan aya tana magana ne akan mutumin da ya halarci wurin wasiya, wato lokacin da wani zai wasiya kana wurin, sai zan abin da zai yi wasiya da shi watakila kana da masaniya ga arziki ne ko ga dukiya ta yi, to sai zan abin da zai yi wasiya da shi ka fahimci ya wuce sulusi, ina fata an gane. To kana iya yin magana cewa abin da ya faɗi ya wuce sulusi, don haka ya yi ƙoƙarin dawowa ya tsaya ga ainihin sulusi. Ko kuma sadda zai wasiyan nan kaga ya fifita mawadaci bisa ga mabukaci a cikin yin wannan wasiya, to shi ma wannan lokaci kana da ikon ka jawo hankalin shi, kai mai nasiha, ka nuna mai cewa bai kamata ya fifita mawadaci da ba da abu mai yawa ba bisa ga wanda an matalauci. Duk wannan ya dace. Shi ne sa Allah ta'ala ya ce ainihin wato faman menene?
فمن خاف من موص.
Faman khafa min musin janafan, wanda ya ji tsoron karkacewa daga mai yin wasiya. Ai shi musin mukhaffafan, ana karanta shi da ƙira'a mai sauƙi lil jamhur, ga mafi rinjayen malaman karatun ƙur'ani a ce musin, wa musaqqalan kuma ana karantawa da nauyi a ce muwassin, maimakon musin sai a ce muwassin, ana karanta shi haka nan. Ita ce ƙira'a Imamu Hamza da Imamu Kisa'i. To duk wanda ya ji tsoron janafan karkacewa, ai mailan karkacewa anil haƙƙi daga barin gaskiya, kaɗa bisa ga kuskure, au isman, ko ya ji tsoron mai wasiya ya yi abin da adda zunubi, bi an ta'ammada zalika, shine mai wasiya ya yi da gangan ya ƙara ala sulusi bisa ga sulusi, au taksisi ganiyin masalan, ko ya keɓanci mawadaci shi ɗai ya mai wasiya ya ƙyale wanda a talaka. Wanda duk ya ga za a yin wasiya, ya ga za a yi irin wagga kwaɓa, to babu laihi gare ya yi sulhi tsakaninsu. Shine ya ce fa aslaha bainahum, sai ya sulhi tsakaninsu, ai bainal musi wal Musa wal Musa lahu, tsakanin mai wasiya da wanda za a wa wasiya. Bi an nahahum an zalika, shine hane su daga haka, wa hamaluhum ala shar'i, ya ƙoƙarin dora su bisa ga abin da shari'a ta yarda da shi. To duk wanda ya haka, Allah ya ce fala isma alaihi, babu laihi gare shi fi zalika a cikin wannan. Inna Allah, haqiqa Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne, lahu gare shi, walil musi da wanda an kai wasiya, bima qala ga abin da ya faɗa awalan tun daga farko. Kowannen su in ya tsare abin da mai wasiya, in yayi wasiya bisa ga shari'a, Allah zai mai gafara in yayi abin da a ciki na kuskure. Haka kuma wanda an kaban wasiya, in ya tsaya tsakani da Allah ya kiyaye abin da an ɗora mai na wasiya, ko da wani kuskure ya shiga ba da gangan ba, Allah zai mishi gafara. Wannan wasiya, 'yan uwa musulmi, abu ce wadda take tabbatatta. In so samu ne, kamar yadda ya zo ga sunna, bai kamata a ce mutum ya kwana 3 bai rubuta wasiya ta ba. Ana son duk bayan kwana 3 ya zan kana da wasiya rubuce, sai ka ɗauko ka yi ribiyun ɗinta, sai ka diba ka gani, shekaran jiya na rubuta wane na bi na kaza, to yanzu na biya shi, sai ka soki. Yanzu wane na ara mai kaza, ina bin shi kaza, yanzu ya biya ni, sai ka soki. Da na ce ai mawane kaza, kai ina ganin dai yanzu dai na fasa, sai ka soki. Ai kowa ne ya kamata a ce na yi mai wasiya a bashi kaza, sai ka rubuta. Ai ko ɗiya ta wanci ta isa aure, ina iya rasuwa kamin gobe, ya kamata a aurar da ita ga wani, sai ka rubuta. Sai ka rubuta, sai kuma ka aje, sai bayan kwana 3 in baka mutu ba, sai ka ɗauko ka sake bi. Sannan ita wasiya ana iya canza ta, ana iya canza ta ko ta wace iri, ko ta kulawa da wani abu, ko ta bayar da wani abu.
Misali, kana iya cewa in na rasu a bawa ni miliyan 1 cikin dukiyata. Bayan ka rubuta haka, bayan sati ko wata ko shekara Allah bai sa kan mutu ba. To kana iya in ka ɗauko wasiyan nan ka diba ka ce na dai soke, na fasa. Shikenan. Ko kuma ka rage, ko kuma ka ƙara. Duk wanda kaka iya canzawa babu laihi. Sannan da ka cewa ne in kan rasu ya kula da ɗiyarka wanci, ka ban mai wasiccinta. To yanzu bayan wata 2 ko 3 kuma watakila sai ka ga ɗabi'u ko halayen shi dai kuma yanzu ba su yi ma ba, kuma kana iya canzawa tunda baka mutu ba. Amma in ka riga ka mutu, to wanda adda ikon ya canza musi ko musallahu sai dai alƙali. In an ga akwai matsala ga wanda ka ban ma wasicin ya kula ma da 'ya'yanka ko ya kula ma da ainihin wani abu naka, to wannan in an ga akwai matsala wannan ba mai iya canza shi sai alƙali. Sai an tai wurin kotu a ce to wane ya ba wasiyar wane, amma kuma ga shi yanzu kuma ga halin da wanan nan ya shiga ciki. To alƙali in ya bincika ya ga lalle lalle bari ne wurin akwai matsala, musamman in mace ce kuma an ka ga ɗabi'un shi duk sun canza, to alƙali na iya canzawa ya bayar ainihin wato zuwa ga wani. Na'am. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mi?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ayyaman.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bayani akan wajabcin yin wasiya, sannan akwai wani ɓangare na wasiya wanda ya kamata a ce al'ummar musulmi sun kula da shi, musamman dai muna Hausawa, wanda bisa gaskiya ana yin sakaci kuma ana cutata ma wa'yansu ta hanyar rashin kulawa da al'amarin wasiya. Sadda mutum zai taso yana sana'a, yana da shago ko yana da wurin masana'anta, zai samu wani yaro wanda ba ya da gado da shi gaba da baya, sai ya ɗauko shi ya zama mai kula mai da dukiyar nan, kuma Allah ya bunƙasa dukiyar nan. Sadda dukiyar nan za ta girma ta haɓaka ta yawa, wataƙila lokacin ko mai dukiyar na da 'ya'ya to 'yan ƙanana ne, ba su isa komi ba, ko sakandare ba su gama ba. To sai ya zamana shi mai dukiyar ga sai Allah ya mai rasuwa. To da an yi mai Allah ya mai rasuwa, za a kwashe dukiyar ne kakaf a bayar da ita ga masu gado. Shi ko wanga wanda ya wahala da ita ya tara ta ya rene ta har ta zama wani abu, ba abin da za a bashi tunda bai da gado. To kaga irin wannan ya kamata a ce idan dai ba akwai wani tsari rubutacce ƙayyadadde ba, kamar yadda muka ganin ƙabilar Inyamurai suna yi, duk wanda suka ɗauko suka sa cikin dukiya za su yi wani tsari zuwa shekara kaza za a kasa dukiya kaza a bashi kashi kaza, shi kuma ya je ya kafa nashi, ba jin zahi ba baƙin ciki. To kaga mu sai ya zama ba a haka, ƙarshen ta wani ma har ya ƙare rayuwa ta yi ƙarƙashin dukiyar wani yake, ba ya da komi ciki. Idan mai gidan nan ya mutu shi kenan, shi kuma in ba ya aniya ba ko abin da zai ce wani sai ya biɗa. To kaga irin wannan yana da kyau ya zamana duk wanda ya san akwai wani ƙarƙashi ne irin wannan, to ya kamata ya yi wasiya ta wani abu na dukiya ta cewa a bashi kaza, don in ka rasu shi kuma ya samu abin da zai ja jari ya ci gaba da tafiyar da rayuwa ta don ainihin wato magada ba za su kula da mai an mas'uliya ta ba. To sai Allah ya ɗauko mana maganar wata farilla daga cikin farillan Allah, shine azumin watan Ramadan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku masu imani, kutiba alaikum siyamu, an fardanta azumi a kanku, shine al-imsaku anil akali wa shurbi. Abinda ake ce ma azumi ga shari'a Shine kamewa daga barin ci, cin abinci, daga barin sha, shan duk wani abin sha, wal jima, da barin jima'i, naharan, duk waɗanga a nisance su da rana, wato daga hitowa alfijiri har zuwa faɗuwar rana. Sannan ma'an niyya, tare kuma da niyyar yin azumi, ijma'an. Wannan azumi shi ake ce ma ijma'i, azumi ga gamuwan malamai. Wato duk azumin da bai cika waɗanga sharuɗa ba, to ba azumi ba ne. Duk wanda bai cika waɗanga sharuɗa ba, to ba azumi ba ne. Wannan ta'arifi ne na azumi, amma azumi na zahiri. Wannan ta'arifi ne na azumi, amma ta'arifin azumi na zahiri. Amma akwai azumi na baɗini, wanda yake shi azumin nan na baɗini, wanga azumin bai da tasiri a wurin Allah in baka yi na baɗini ba. Dole sai ka haɗa da na baɗini. Idan baka yi na baɗini ba, to wanga bai da tasiri. In ka yi na baɗini ba ka yi wanga ba, kuma wancan bai da tasiri. Don haka dole sai ka haɗa su, sannan za ka zama wanda ya azumi. Wani azumi ne an na baɗini? Shine ka kame idanuwanka daga kallon haram, ka kame kunnuwanka daga sauraren maganganun banza da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe lokacin da kaka azumi, ka kame bakinka daga maganganun banza, ka kame hannuwanka daga taɓa ko aikata abin da Allah ya haramta a aikata, ka kame ainihin wato ƙafafuwanka daga tahiya wuraren da Allah ya haramta a tahi. Ina fata an lura. To wannan shine azumi na baɗini. Dole sai ka yi shi, sannan wanga azumi zai zama karɓaɓɓe, ya yi tasiri a wurin Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ka azumi amma bai bar ƙiren ƙarya ba da sauraren ƙiren ƙarya, to Allah bai da buƙata don ka baccin abinci ko ka bashin abin sha. Ma'ana a wurin Allah shi ba azumi ka kai ba. Dole sai ka haɗa da waɗancan. Ina fata an lura. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza kana yawmi sawmi ahadukum, idan ranar azumin ɗayanku ya kasance, kowannenku la yarfus wa la yafsuk, kada yayi rafasu, wato kada ya kusanci iyali. Sannan wala yafsuk, kada duk yayi wani aiki na fasikanci. Yace idan wani ya zage ka ko ya neme ka faɗa, faltaqul inni sa'imun, inni sa'imun, ka ce mai ni azumi ne kai, ni azumi ne kai, ni azumi ne kai. Ma'ana kenan yana daga cikin azumi na ma'ana, wato na hafi, shine ya zamana mai azumi kada ya zama yana azumi kuma yana faɗa, yana azumi yana zage-zage, yana azumi yana aikin banza. Ka ga mutum na azumi amma in ka tahi za ka isko shi sun aza lido suna yi. Mutum na azumi yana karta, mutum na azumi yana kallon filafilan banza, mutum na azumi yana sauraren waƙe-waƙen banza, mutum na azumi na hirace-hiracen banza. Duk wanga azumin a wurin Allah, rashin cin abincinka da rashin shan abin shanka da ƙaurace ma matarka da kai ba su da wani amfani a wurin Allah. Zaka in kana son azumin ka ya zama azumi, to sai ka yi azumi na zahiri kuma ka yi azumi na baɗini. Wannan shi ake ce ma azumi, ‘yan uwa musulmi. Sannan na wuri. Na'am. Fa in sabaqa al-ma'u fi halqihi fil madmada aw al-istinshaq. Idan mutum na azumi sai ruwa sun ka wuce mai ta makoshi sanadiyar kurkurar baki ko shaƙa ruwa, afɗara, azumi ne ya lalace. Don haka bayan sallah sai ya ranka. Wannan ita ce fatawar Imamu Malik, amma khilafan Ibn Hanbal, ta saba ma fatawar Imamu bin Hanbal. Wa ammal kuhul, shi kuma kwalli, fa in ulima annahu la yasilu shay'un minhu ila halqihi, idan an sha kwalli an tabbatar da ƙura ta ba za ta zo ga makoshi ba, lam yufdir, shafa kwalli bai kare azumi. Wato kamar irin kwallin da mata ka shafa wanda aka kwabawa da mai, kaga wannan baya da ƙurar da za ta wuce ta kai ga makoshi. To ko ma dai mai gari ne, idan dai in zaka kako ba za ka ga ƙura ta cikin majinarka ba, to bai kare azumi ba. Amma idan an ka shafa ƙura ta ta zama ta nasu ta kai ga makoshi, in an kako ana ganin ta, wa illa, don haka ya ce in ba haka ba afdara, azumin shi ya walwale. Wa qala Abu Mus'ab la yabdur bihi mutlaqan. Wani malami da ake ce ma Abu Mus'ab ya ce a'a, Kwalli bai bata azumi mutlaqan, ma'ana ko ana gani ne ta makoshi ko ba a ganin shi ta makoshi. Ina fata an lura. Baya kare azumi. Wafaqan li Shafi'i, shi kuma ga fatawa tashi daidai take da fatawar Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa. Wa mana'ahu Ibn al-Qasim mutlaqan. Ibn al-Qasim ɗaya ne daga cikin almajiran Imamu Malik, shi ko ya ce shafa kalli gaba ɗaya ba a shafa shi da azumi da rana, ko wanda aka ganin ƙura ko wanda ba a ganin ƙura, naharan in dai da rana ne. Shi kuma wafaƙan libn Hanbal, daidai da fatawar Imamu Ahmad bin Hanbal. Wa ammal inzalu bi qalb, wa ammal inzal bi qublatin aw mubasharatan, amma idan mutum ya sumbanci matar shi ko ya rungume ta sai mani ya hito mai, fa fihi alqada'u ijma'an wal kaffara, sai ya ranka wannan azumi, dukkan malamai sun haɗu, sannan kuma sai ya yi kafara. Wafaqan ibn Hanbal, kuma wannan fatawa ta Imam Malik ita ce fatawa Imam Ahmad bin Hanbal, khilafan li Shafi'i, sabanin Imam Shafi'i, shi ya ce ainihin wato babu kafara, babu kafara, sai dai ranka azumi. Haka nan Imam Abu Hanifa shi ma ya ce babu kafara, sai dai rama azumi. Wa ammal inzal, wato wannan matsala, yan uwa musulmi, matsala ce wadda take tana da girma ga irin fatawoyin da ake bayarwa. Ba ba da fatawa a illa ba, maganganun da ake faɗi bayanta. Kamar yanzu misali, Imamu Malik ya ce duk wanda ya sumbanci matar shi ko ya rungume ta da rana har yayi maziyi, azumin ya lalace, sai ya ranka. Idan kuma ya yi mani, azumin ya lalace, sai ya yi kafara. To amma nan ne sai an ka ce Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa sun ce babu kafara. To idan wani ya zo ma da wagga fatawa, sai ya ce maka kuma ita as-sunna. To wanga cewa ita as-sunna, nan matsala take, nan matsala take. Saboda ita wannan matsala matsala ce sananna. Sai tuna Aisha, Allah shi kara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan rungumi ko ya sumbanci ɗayanmu da rana da azumi. Har mai rawaito hadisin ya ce koko da yake ce, sai ta yi dariya. Ina fata an gane. Sai ta ce, amma cikin kuwa ne yake iya mallakar sha'awa ta kawai manzon Allah? Ma'ana kenan kaga ta ce annabi na yi, amma ku ku yi hattara da yi. Saboda mi? Saboda wani abu na iya motsa muku wanda zai iya bata muku azumi. Ina fata an lura. To matsala a nan shine, mu ɗauka manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama, sai wani ya ba da fatawar cewa tunda annabi ya yi, kowa ma na iya yi. To sai kai ka zo kan rungume matarka da rana kana azumi, sai mani ya hito ma. To idan an ka zo wurinka, kai da kace a yi, wace fatawa za ka bashi? Menene hukuncin azumi ne? Ya za ka ce mashi? To duk waɗanga fatawoyin, da wanda ya ce rankawa ɗaya zai yi, da wanda ya ce kafara sai ya ranka, sai ya yi kafara, in ma wani ya ce ba a ma rankawa kwata-kwata, azumin na nan, dukkaninsu gaba ɗaya ijtihadi ne. Babu wani mai nasi guda wanda zai ce maka da annabi ya rungumi iyali ne ya yi maziyi kuma ya yi maniyi kuma ga da azumin shi ya kasance. Shi an nasi, kuma shi za ka cewa ya zama sunna. In ko fatawa ce ta wani malami, to in dai za ka ce wagga fatawa ta Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa sunna ce, to ta Imamu Malik ma sunna ce. Ba wagga sunna ba, ita ko waccan ba sunna ba ce. Ina fata an gane. Don haka kaga kenan idan fatawa ta zo ta ijtihadi ta malamai, kai dai sai ka ce ga wanda ka yi karkata gare kuma ka haina tsuwa da fatawar shi. Amma tun da ba nasi ba ne, ijtihadi ne, to wasu malamai ma sun yi ijtihadi kuma akwai abin da sun ka tsaya gare shi. Kuma manzon Allah ya ce duk wanda ya ijtihadi yayi daidai yana da lada biyu, wanda ya kuskure yana da lada guda. Wannan matsala na yi nazarinta sosai a cikin wani littafi da ake ce ma Al-Muhalla bil Athar na Imam Ibn Hazm Al-Andalusi, wanda yake duk wani mai zahiriya a duniya ya san da zamanai.
Duk wani wanda ka jin cewa shi ɗan zahiriya ne ya ce maka bai san Ibn Hazm ba ko bai san Muhalla bil Asar ba, zai ka ce to da ɗan sauran shi. To a cikin wannan ya kawo maganganun sahabbai masu yawa cikin littafin, waɗanda duk sun hana a sumbanci mace da rana ko a rungume ta da azumi. Saboda mi? Saboda waccan magana ta Aisha. Sannan wasu sun zo, hadisai sun inganta, wasu sun zo, wanga ya zo ya tambayi manzon Allah cewa ko yana iya sumbantar matar shi da rana da azumi, annabi ya ce a'a. Kuma sai wani ya zo ya irin wannan tambaya, kuma annabi ya ce mai i. To ya wannan matsala take? Sai aka fahimci wancan na farko saurayi ne, matashi ne, yana da ƙarfin sha'awa, in ya rungume ta wani abu na iya faruwa. Shi ko wanga na biyu dattijo ne, sha'awa ta yi nisa, yana iya runguma ta ba abin da zai faru. To don haka ire-iren waɗannan abubuwa na saɓanin malamai, in dai ba wani nasi ya zo ƙarara ba, hadisin manzon Allah ko aya alƙur'ani wadda ta zo da hukunci ƙarara, in dai saɓani ne ya fahimtar malamai, to ya kamata malaman nan dukkan su a girmama su. In ya so kai ka fifita wanda kake jin cewa ka gamsu da tashi fahimta, ka tsaya a kanta. Shi Ibn Alhazam duk waɗancan maganganun da ya kawo na sahabbai game da hana a sumbanci mace ko a rungume ta da rana da azumi, duk bayan ya gama kawo su sai ce shi dai yana nan akan babu laihi a yi, saboda zama ne a zahiri. An fahimta ko?
Na'am.
Na'am.
Saka da
Wa amma alladhi wa amma al-mazi bi mubashara, amma hitan mazi, wa amma al-inzal bin nazar, amma wanda mani ya hito mai saboda kallo, yana kallon mata ta yi sai sha'awa ta motsa mai haye mani da azumi, au fikirun ko tunani, fa in istadama, in dai da gangan ya san yana da matsala kuma ya matsa da kallon ta haye hammani ya hito mai, suka ce fa alaihi alqada'u wal kaffara, zai yi rankon wannan azumi kuma sai yayi kafara, in ji Imamu Malik ga fatawa ta khilafan lahuma. Shi ma wannan saɓani ga Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa fil kafara, su sun ce rankawa ɗaya zai amma babu kafara. Wa illam yastadim, amma in ba matsa dibo yayi ba, fal qada'u khasatan, ranko kawai zai yi. Wato yana dibawa sai ya kalli wani wuri na jikinta kawai sai ya bashi shawa, sai ga mani ya hito mai, to wannan ya taya wanka ya ranka wannan azumi, babu kafara. Wa ammal maziyi bi mubasharatin, amma hitowar maziyi da runguma, au qublatin ko sumbanta, au istadamatin nazar ko matsa dibo, au fikirin ko tunane, fa alaihi alqada'u, wannan in dai maziyi ne kawai ya hito to rankawa za a yi, babu kafara. Wannan ita a fatawar Imamu Malik wa faqal Ibn Hanbal, kuma ta yi daidai da fatawar Imamu Ahmad bin Hanbal, wa khilafan lahuma, da kuma sabawa ga fatawoyinsu cewa in lam yastadimin nazara, in bai dawamar da dibo ba, wal fikiru da tunani, fala shay alaihi, babu komi gare shi. Da Allah ya wajabta azumi gare ku ya ku al'umman musulmi, ya wajabta shi ne kama kutiba, kamar yadda ya wajabta shi, ai mislu ma kutiba, kamar yadda an ka wajabta azumi alal ladzina min qablikum, ga waɗanda suke gabaninku, min al'umami, na daga al'ummai. Lakin na tajbihi fil asli, fi asali sawm, abinda yasa Allah ya ce an wajabta muku azumi kamar yadda an ka wajabta shi ga waɗanda sun ka gabace ku, wato yadda an ka ce su yi azumi kuma an ce ku yi azumi, lafi kaifiya, amma ba yadda suka yi kuma haka za ku yi ba. Nasu azumi daban, naku azumi daban. Wa fi tawkidun lil hukumi, a cikin wannan akwai ƙarfafawa ga hukunci, wa tahwinin da sauƙaƙawa alan nafsi garai. Abin da yasa Allah ya wajabta muku azumi, la'allakum tattaqun, domin ku zama masu tsoron Allah, ku zama masu kiyaye sabo. Fa innahu yakasiru shahawa, saboda azumi yana kare sha'awa, allati hiya mabda'uha, wanda ita sha'awa ita an muharin sabon Allah. Duk sabon da kaga ana aikatawa to sha'awa ce ka ɗaukar mutane suna aikata shi zuwa gare su. To ina jin za mu tsaya ga wannan, ba za mu samu karanta wannan aya ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A alaga tamala, akwai sako da muka samu daga wani bawan Allah wanda yake da tambaya. Ya ce, "Assalamu alaikum zuwa ga malam, ya hukuncin mutumin da ake tafsir yana karatun Alkur'ani mai tsarki? Ina son a yi mini gamsasshen bayani menene hukuncin shi game da wanda ya yi wannan."
To a bisa gaskiya shi wurin tafsiri wurin wata ibada ne mustaƙilliya mai zaman kanta.
Don haka duk wanda ya zo wurin ya kamata ya zama wannan abun zai shigaltuwa da shi. Idan ko ba tafsiri ka so ba, karatun Qur'ani kaka so, to sai ka koma wani wuri daban can inda ba masu wurin tafsirin nan ba ka yi karatunka. Amma dai bai yiwa ya zamana, saboda Allah subhanahu wataala ya ce ba a sanya wa mutum zuciya biyu a cikin ƙirjin shi ba. Shin karatun Qur'anin ka shagaltu da shi ko ka sauran tafsiri? Don dole sai ka samu tashwishi. Dole in wani bi ko da baka damu da mai tafsirin ba, wani lokaci in yana wata magana sai ka ji kana son ka ji ta. To a wannan lokaci zuciyarka za ta karkata gare shi, ka bar karatun Alƙur'ani, ko da ko an ga shi kaka kallo, ko kuma kana karatun Ƙur'ani amma ka hita batun shi kuma mai tafsirin. To kaga bai yiwa ya zama kana yawo da hankalinka ga aikin ibada iri biyu, alhali kuma kowane mai cin gashin kan shi ne. Don haka duk wanda ka haka nan ya kamata ya bari, ya ɗauki guda ya yi. In tafsiri za ka saurare, ka tsaya ka saurari tafsiri. In karatun Ƙur'ani za ka yi kuma, sai ka hita inda ba wurin da aka saurarin tafsiri ba, ka zanna ka yi karatunka, ba mai ce maka don me.
To alhamdulillah, har yau dai muna sake tunatar da 'yan uwa masu buƙatar tafsir na malam cewa kullum ana yaɗa shi kai tsaye ƙarƙashin a gwagwarmayar su masu yaɗawa na ita wannan a majalisi, watan Malam Aminu da kuma su kansu sauran 'yan uwa ƙarƙashin a ita wannan gidan talabishin da ake yaɗawa ta intanet ta kai tsaye, wadda in mutum na buƙata zai tuntuɓa kullum zai gan shi yana nan kan intanet da kuma sauran bidiyo. In kana nema sai ka tuntuɓi su sashen da suke yaɗawa. Sannan kuma har yau a madadin wannan kwamiti muna sanar da jama'a cewa mun samu labarin Allah ya ma malam tafiya zuwa Abuja. Haka ma malam ya sanya shi cikin addu'a, Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Sai a rufe mana taro da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت خير وليها ومولاها. اللهم أدخلنا في رحمتك واجعلنا في عبادك الصالحين. Allah ka biya bukatocinmu, Allah ka biya bukatocinmu, Allah ka tsare mu da tsaronka. Waɗannan fitinu da musibu da muke fama da su a wannan jiha da wannan yanki na arewa maso gabas da maso yamma da Najeriya da sauran ƙasashen musulmi, na kashe-kashe da zubar jini da satan mutane da fyaɗe da ƙone dukiyoyi, ya Allah muna roƙonka kariya, ka tsare mu da tsarinka. Masu yin waɗannan ayyuka Allah ka shirya su, masu taimaka musu suna wannan aiki Allah ka shiryar da su. Allah ka shiryar da mu ga baki ɗaya, ka shiryar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan tahiya da malam yayi, Allah ya tsare shi, Allah ya sa ya dawo lafiya, da sauran dukkan matafiyanmu Allah ka kare su, Allah ka tsare su daga kowace irin matsala, daga kowane irin haɗari. Bi izzatika wa jalalika ya zul jalali wal ikram. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.